Yau za mu yi magana akan yaɗa sallama, yawan yin sallama. Wannan yana daga cikin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallama nema wa mutane ne aminci, yi ma mutane ne addu'a, roƙa wa mutane ne alkhairi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah da kuma albarkatu na Allah da kuma rahama ta Allah ta tabbata a gare ku. To me aka rage kenan? Aminci ya tabbata a gare ka, ta aminci na Allah, rahama ta Allah ta tabbata a gare ka, albarkatu na Allah su tabbata a gare ka. To me kake nema bayan wannan? Ka samu aminci na Allah, ka samu kuma rahama ta Allah, ka samu albarka daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kan an gama ma komai. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin hikimar shi, daga cikin kuma karantarwar shi, daga cikin koyarwar shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya koya mamu wannan ne yake cewa afshu salam, ku yaɗa sallama, ku yaɗa aminci a cikin ku al'umma. Ya koya mamu sallallahu alaihi wasallam idan muka zo a guri mi sallama a gurin mutanen da muka tardo. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matafiyi wanda yake halin tafiya ya yi sallama akan wanda yake zaune. Yusallim almaru alal qa'idi, wanda yake mai tafiya idan ya zo ya tardo wani a zaune, daga hannu ya mai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda yake tsaye ya zo a wuri yake tsaye, to wanda ya samu a gurin kuma ya yi masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarami ya yi wa babba sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai ya ce mami idan kuka zo kuka samu gida, daga cikin koyarwar shi, daga kuma cikin shirya tashi, shiryarwa tashi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallama wa mutanen gidan. Wannan ne kuma na fassara min waccan aya, idan kun zo a gida fasta'adhinu, ko ku nemi izini a cikin ga mutanen gidan. To ya za ku neman izini? Haka kawai za ku yi ta bubbuga masa gida? Haka kawai za ku yi ta kwankwasa masa gida? A'a, aminci, addu'a za ku yi masu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a yau tana neman ta yi baya, tana neman ta yi baya, tana neman ta yi baya. Saboda me yasa muka ce haka nan? Saboda mutum yana ganin cewa idan ba mutane ne wanda suke tilas ba, ko kuma idan ba wani buƙata yake nema a gurinsu ba, misali yana so ya tambaya ya ɓace ne, idan ya samu mutane sai ya ce a to bara ya fara yi masa sallama, ko kuma a'a zai sayi wani abu, ko kuma za a saida mai wani abu, yana so a saida mai wani abu sai ya yi masa sallama, ko kuma yana da wata buƙata, amma in ba haka ba kawai sai ya bi ya wuce ba tare da ya yi ma mutane sallama ba. Wannan ne kuma muna so ne mu nisanci koyarwa, karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan ɓangaren. Wannan ne kuskure ne. Ya kamata a ce mu ɗabbaka ko kuma mu aiki da wannan ne karantarwar, mu aiki da wannan koyarwar ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu yaɗa sallama. Balma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, shin bana gaya maku, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin bana gaya maku wani abu wanda idan kuka yi shi za ku so junanku ba, za ku samu ƙauna da soyayyar juna ba? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka amsa da na'am ya Rasulallah, ko kuma bala ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a cikin ku. Idan aka ce aminci ya tabbata a gare ka, rahama Allah ta tabbata a gare ka, albarkatun Allah su tabbata, duk wanda ya yi ma wannan addu'ar zaka so shi, zaka ƙaunace shi. To shi yasa ɗin mu koyi ko kuma mu riƙe wannan ne koyarwar ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yaɗa yin sallama. Allah ta'ala ya ba mu ikon riƙe ta, Allah ta'ala ya ba mu ikon yaɗa ta a ko ina muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.